نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum salam.
يومنا 27 ga watan Ramadan, hijira da alayhi salatu wassalam 1447, wanda ya dace da 16 ga watan uku shekara ta 2026. Insha Allah ta'ala yau za mu tashi akan a suratul shu'ara. Bayan jiya mun kare suratul naml, da ikon Allah subhanahu wata'ala za mu shiga wannan sura mai albarka wadda ake ce mata suratul shu'ara. Suratul shu'ara sura ce Makkiya, a ayoyinta 227. Ita ce sura ta biyu daga cikin surorin Alkur'ani masu yawan ayoyi, daga Bakara sai ita. Ba wai don tana da yawa irin na sauran ba. Ala Imrana ta yi ta yawa ba su ɗaya ba ma, Nisa'i ma ta yi ta yawa ba su ɗaya ba ma, Ma'ida ta yi ta, Al'an'am, Al'araf, dole dan surorin sun yi ta yawan abin nan takardu, amma ita kuma ta yi su yawan guntayen ayoyi, ayoyinta ƙanana. An karanta kalma biyu uku sai kaga aya, kalma biyu uku aya, kalma biyu uku aya. Shi yasa har ta samu wato ayoyi masu tarin yawa, har aya 227. Kuma an kira ta da wannan suna ne saboda babu inda Allah ya faɗi wannan kalmar cikin Qur'ani in ba cikin ta ba, kalma ash-shu'ara. Amma akwai sha'ir, akwai sha'ir.
Na'am.
Wurare da yawa cikin Qur'ani, amma shu'ara nan kada Allah ya faɗe shi. Wa shu'ara Yattabi'uhumul ghawun, alam tara annahum Fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun.
Yattabi'u. fi kulli wadi.
Wannan aya mai girma, wannan sura mai girma, sura ce wadda take kumshe da wato abubuwa waɗanda suke masu girma. Tana ɗauke da manufofi na wato Alƙur'ani gaba ɗaya a dunkule. Saboda haka ta taɓo ɓangaren addini, asalin shi da kuma rassan shi, ma'ana aƙida da kuma aiki. Ta taɓo ɓangaren aƙida, ɓangaren ibada, ɓangaren shari'a da kuma ɓangaren wato aƙida game da ranar lahira, da imani da sifofin Allah subhanahu wata'ala waɗanda suke mafi ɗaukaka, da kuma ta Allah da ibada da neman taimako da roƙon Allah subhanahu wata'ala, da kuma mai da hankali zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ta hanyar neman shari'a zuwa ga addinin gaskiya, da kuma wato hanyar Allah subhanahu wata'ala mai gakkiya, da kuma kankanta da kai zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, da ainihi Allah ya tabbatar da mutum akan imani, da kuma kama hanyar bayan Allah na ƙwarai, da kuma nisantar hanyoyin waɗanda aka yi fushi a kansu, da kuma nisantar hanyoyin waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ce su ɓatacci ne. A cikin wannan sura mai girma akwai ba da labari dangane da ƙissoshin al'ummomi waɗanda suka wuce, da kuma gwada ma mutane hanyar da za su bi su tsira kamar yadda magabata waɗanda suka tsira suka tsira, da kuma nuna mutane wato hanyar mugayen mutane, domin mutane su nisance waɗannan hanyoyin kan mutane su je su hallaka kamar yadda waɗannan al'ummomi suka hallaka. A cikin wannan sura akwai umarni da yin bauta ga Allah subhanahu wata'ala, sa'an nan kuma akwai yin bauta ga Allah subhanahu wata'ala da hannuwa daga abin da Allah subhanahu wata'ala ya hana. Mana dai ita wannan sura mai girma sura ce wadda ta tabo abubuwa da yawa. Cikinta akwai abubuwa ainihi masu ƙayatarwa, masu birgewa, kamar yadda sauran surorin Alƙur'ani mai girma suke. Ita ma wannan sura ba baya ba, duk manoyan Alƙur'ani ita ma tana ainihi karantar da mu zuwa gare su. Da haka kenan sura ce wadda Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya ba da labari a cikinta game da ainihi annabawa daban-daban: Annabi Musa, Annabi Ibrahim, Annabi Nuhu, Annabi Hudu, Annabi Salih, Annabi Shu'aibu, Annabi Lut. Waɗannan annabawa Allah subhanahu wataala ya ba da labari game da su, kuma labari mai wasu da tsawo kamar na Annabi Musa, kamar na Annabi Ibrahim, kamar na Annabi Hudu, kamar na Annabi Salih. Wasu kuma Allah ta'ala yana takaita bayani kamar na Annabi Lut, kamar na Annabi Shu'aibu alaihi musalamu gaba ɗayansu. Ma'ana dai wannan sura ce daga cikin surorin Alkur'ani waɗanda suke masu girma, wanda ya kamata musulmi su lura da su, su ƙara imani da su, kuma su yi aiki da abin da suke karantar da shi. Allah ta'ala ya ba mu iko. Sai Allah ta'ala ya ce: Bismillahir rahmanir rahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسيم ميم. تلك آيات الكتاب المبين. لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين. إن نشأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين.
Allah ta'ala ya ce: Bismillahir rahmanir rahim. Da suna Allah subhanahu wataala mai yawan rahama mai yawan jin kai za mu shiga wannan sura mai girma. Allah ya ce: Tasimim. Wannan mun yi bayanin shi a farkon suratul Namli da kuma farkon suratul Qasas, cewa Allahu alam bi muradihi bi zalika. Allah ta'ala shine mafi sani game da abin da yake nufi da waɗannan kalmomi. Ma'ana ba wanda ya san ma'anarsu sai Allah. Suna da ma'ana, amma wa ya san su? Allah subhanahu wataala. Ba wai ba su da ma'ana ba, amma malamai sun yi ta ƙoƙarin fassara su. Wasu su ce ɗauke suke da sunayen Allah da sunayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ana da ta maganganu. Saboda haka kenan wanda ya san ma'anarsu bisa ga hakika shine wanda ya saukar da su, shine Allah subhanahu wataala. Me yasa? Saboda a larabci, cikin Laraba wannan bai daga cikin abin da Larabawa suke faɗi, ballantana yawa. Amma sauran kalmomin Alkur'ani duk da Allah ya tsara Qur'ani da su irin salon Larabawa ne, amma sai Allah ta'ala ya amfani da waɗannan kalmomin jehi jehi a cikin Alkur'ani mai girma don ya nuna ma Laraba cewa Alkur'anin nan tsarin Allah ne. Allah ne ya saukar da shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya saukar da shi da irin yaransu. Amma ga wani abu wanda tun da suke kakanni da uwaye ba su taɓa jin an yi magana da shi ba, don a tabbatar da gagarau ɗin Ƙur'ani. Yawa, Alƙur'ani littafi ne da ya gagari kowa, kuma littafi ne da tsarin shi yana nuna maka cewa daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala yake. Da haka kenan babu wanda ya san wato ma'anan waɗannan kalmomi sai Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma haka ake karanta su kamar yadda muka ji alarama ya karanta. Ana karanta su ne da ta, ba ta. Wasu na cewa ta sim, a ta za ka cewa kawai ba a jin shi, kuma ba cewa ta si ba, shi ta kawai Ja biyu ake mashi. Ta shikenan yayi. Sin shi ake ja, a ja har sai an ƙoshi. Min ma janta ake sai an ƙoshi, amma ba a jin shi, kawai ba ne. Ba si kaga ka ƙoshi. Mim shi ma ka ja ka ƙoshi. Ko ba sin ake cewa ba, a sim sai ka yi gunna. Kana kaiwa ƙarshen ƙoshin da kai na jan sin sai ka yi gunna. Kana cewa sim, ka yi gunna kuma sai ka kawo mim, ba sim mim ba, a sim sai ka yi gunna da gwargwadon motsawa guda biyu. In ya so sai ka kawo mim ɗin, kowane shidda shidda ake jan shi. Haka aka karɓo karatu daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, inda ake ja manzan Allah yana ja, inda ba a ja ko manzan Allah ba ya ja, sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ta'ala ya ce tilka ayatul kitabi, waɗancan ayoyin littafi ne al-mubin, wanda yake bayani dalla-dalla, wanda yake fido komi ga hili. Bana Allah subhanahu wataala cikin wannan aya mai girma yana yin nuni akan wato girmamawa ga ayoyin littafi wanda suke bayyananne, ayoyin littafi wanda suke karara, waɗanda suke yin nuni akan dukkanin bukatu da manufofi na Allah subhanahu wataala. Da abin da Allah yake so mu yi, to ayoyin Alkur'ani suna bayyana mu, kuma suna yin nuni akan ma'anoni waɗanda suke masu tsada, masu daraja mafi ɗaukaka. Saboda haka ayoyin Alkur'ani mai girma ma'anoninsu ba ɓoye suke ba ga duk wanda ya neme su. Shi yasa ma Allah ya ce a tashi a nema. Allah subhanahu wataala ya ce afalam yadabbaru alqawla am ja'ahum ma lam ya'ti aba'ahum alawwalin. Shin mutane ba za su lura da wannan magana ta Allah subhanahu wataala ba, ko bai zo masu ba abin da ya je ma uwayensu na farko ba? Saboda haka ayoyin Alkur'ani mai girma duk wanda ya tsaya yayi nazari a cikinsu to zai gane manufan Allah subhanahu wataala. Kuma babu rikici a cikin abin da ayoyin Alkur'ani suke gaya mu, babu rikitarwa a ciki. Alkur'ani Allah ta'ala ya ce huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitab wa ukharu mutashabihat. Allah ya ce Allah shine wanda ya saukar da littafi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, to cikin shi akwai ayoyi waɗanda suke karara bayyanannu, to su suka fi yawa cikin Alkur'ani, su ne kashi 9 cikin 10 ayoyin Alkur'ani. Wa ukharu mutashabihat, akwai waɗansu ayoyi su kuma mutashabihat ne, masu kama da juna ne, ba kowa ke gane su ba sai mai ilimi. To su ba su da yawa, amma da rashin yawan su ba kowa ne ke gane su ba sai mai ilimi. To kaga kenan ayoyin Alkur'ani babu rikitarwa a cikin su. Ko kuma wani hukunci da wato Allah subhanahu wataala yayi a cikin Alkur'ani mai girma, shi ma babu rikici a cikin shi, babu rikicewa a cikin shi, saboda bayyana hukunci, saboda fitowar shi karara, saboda kuma yana nuni akan maloni waɗanda suke masu kyau. Sa'annan kuma duk cikin bayanin Alkur'ani mai girma da Allah ya ce alkitabil mubin, wato ayoyin shi sarkaye suke da juna, ayoyi suna da alaka da juna. Yasa wani lokaci ma za ka ƙarshen wata sura yana da alaka da farkon wata sura, ko kaga ayoyi ga suna Allah ya jero su duk tare suke da juna, duk ba su rabuwa da juna, masu yawa sai an dare sannan Allah ya raba su ya kawo wani bayani. To duk wannan yana nuna littafin Allah subhanahu wataala bayyanannen littafi ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ma mutane gargaɗi da Alqur'ani mai girma, yana ma mutane wa'azi da shi, kamar yadda Allah ta'ala ya ce litakuna minal mundiri, mun saukan maka da Alqur'ani domin ka zamanto daga cikin masu wa'azi. Kuma jiya kusan aya ta ƙarshe mun karanta Wa man dhalla faqul innama ana minal munzirin. Idan mutane suka bace daga karantarwar da kake masu, to ka ce masu kaifa dama ba kai ke shiryawa ba, ba kai ke batarwa ba, Allah ne ke yi, kai ɗaya daga cikin masu gargaɗi ne, masu gaya ma mutane saƙon Allah. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gargaɗi, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce farkon suratul Kahf: alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundira basan shadidan min ladun. Allah ta'ala ya ce alqur'ani littafi ne mai daraja mai girma, Allah ya saukar da shi ne domin ya yi gargaɗin wata irin azaba mai tsanani daga wurin Allah. Kaga alqur'ani littafin gargaɗi ne, littafi ne na gaya ma manufan Allah subhanahu wataala, abin da yasa Allah ya halicci dan adam, abin da yasa Allah ya halicci duniya, saboda saƙon Allah, Allah ta'ala yake so mutane su karɓa su yi aiki da shi. Don haka littafi ne na wa'azi, littafi ne na gargaɗi. Kuma an yi gargaɗin, an yi wa'azin, to kuma a yi aiki da gargaɗin da aka yi mutane. Wani wuri Allah ta'ala ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka gaya masu li undirakum bihi wa man balagh, domin in yi maku gargaɗi da alqur'ani da kuma wanda alqur'ani ya iske shi. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya isar da wannan sako. Ya tashi tun ranar da Allah ta'ala ya sauka mai da alqur'ani ya fara wa'azi, yana gaya ma mutane saƙon Allah subhanahu wataala, ko manzon Allah da alqur'ani yake shiryar da mutane hanya miƙaƙƙiya. Don haka da wannan karantarwa da koyarwa da gargaɗi da yake yi, bayan Allah na ƙwarai masu tsoron Allah sai suka shiryu, suka karɓi abin da manzala sallallahu alaihi wasallama ya zo masu da shi, suka ba da gaskiya. Aka samu kaɗan daga cikin mutane, don ‘yan kaɗan cikin mutane da ma su ne na ƙwarai, su ne mutanen kirki, su ne bayan Allah, su ne ke neman ina gaskiya take su karɓa su yi aiki da ita. Yawancin mutane kuma duniya da san duniya ya riga ya rufe musu idan, ba abin da suke so banda shiririta, banda shirme. In ka diba ka ga wuraren da ake koyar da addini, za ga mutane ba su da yawa. Wuraren da ake wa'azi mutane ba su da yawa. Amma ka kwatanta wurin wa'azi, wurin karatu da wurin shiririta. Idan ana wa'azi yanzu nan da gangar shaidan ce aka kada, duk yaran unguwan nan sai sun zo nan. Amma yanzu nan da kadi ba sai ga yan yara yan kanana yan kwarori ne. Duk yara sai sun zo, duk matasa sai sun zo sun yi tsaye, manyan mutane ma ba kunya ba tsoron Allah sai zo su yi tsaye. Yan mata na ta kada kugu, su kuma sun yi tsaye ba su jin kunya, suna ta kallo. To wanda ya zo yana kallon ɗiya wani ya hana da shi, kaga dole dole harkar duniya ta lalace mun. Dole yanka ita ma in ta ruga da gudu za ta je ta kada kugu, tunda ka kallo kugun ɗiyar wata, ɗiyar wani, dole kai ma a kalli naka, ba kai saka hana ta ba. To da baka da kunya, Allah na kallon ka amma kana ma Allah rashin kunya. To idan aka ce ma wurin shirme ne, wurin samun sabon Allah ne, wurin zunubi, to dan zaka mutane barkatai ga sunan sun taru zunubi, sai ka sha wahala kuma ka ga mutum cikin rana, ka diba ganin cikin inuwa muke kuma cikin natsuwa. Can da girman kan aka yi kore hili da bulala, ƙarshen ta a take ka. Kayan ka yi wata wata yara sun ture ga kahwa. Nan kuma ana kore hili. Ka taɓa ganin kore hili wurin wa'azi? Ko ta caniya mutane suke aka ce da Allah mutane a yi shiru, sai ka yi an yi cit. Da Allah ya yi shiru a yi cit. Da Allah Allah ran makaranta masu ya za ƙuri alƙuran da an karanta sai ka ji kowa ya shiru da ka ji bulala ita ce kore hilin wa'azi. Kowa ya shiru. Amma can ina kai dan Allah a ja baya, ku ja baya an mace, ku ja baya ba hili hili ya mace. Kai sai wani ce ku ƙyale, sai je ciro sharbe ban tsamgi cap cap zan da sai ga an buɗe. To wurin wannan buɗe za ga wani ya targade, wani ya yi sarɗe, wani an bige mai baki, kuma mala'iku sun rubuta zunubi ba kai ba sa bai malam.
To da haka kenan bayan Allah na ƙwarai su ne waɗanda suka karɓi saƙon Allah, suka yi imani da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da shi, wanda kuma Allah ta'ala ya rubuta mai tabewa ya kau da kai. Allah ya raba mu da tabewa. Amin. To waɗanda suka kau da kai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ki ba da gaskiya da shi, manzo Allah sai ya kasance yana ainihin bakin ciki mai tsanani game da su, yana damuwa akan rashin imaninsu da shi, akan rashin imaninsu da saƙon da ya zo masa da shi daga wurin Allah. Ba dan koyi manzo Allah yake ba, saboda me? Yana yin haka ne saboda kwaɗayin alherin Annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kwaɗayin alherin da ya sami, yana so ya samu kowa. Kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Duk al'umma ta gaba ɗaya za su shiga aljanna sai wanda ya kiya kawai. Kila wa man ya aba ya rasulullah? Aka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa zai ki shiga aljanna? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce man ata'ani dakhala aljanna, duk wanda ya mana da'a to dan aljanna ne. Wa man asani faqad aba, wanda ya saba mana kuma wannan ya saba. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake damuwa, yana kwaɗayin ya ga sun yi abin nan, sun ba da gaskiya da shi, sun yi imani, sun bar shirka da Allah, sun bar sata, sun bar shan giya, sun bar cin haram, sun bar zalunci da danniya da kama karya da duk wata muguwar ɗabi'a da suke, duk sun bari saboda nasiha da manzo Allah yake musu. Sun ki ɗauka. Zo wurin nasiha su daɗe kunnuwansu, ko su zo ma manzo Allah na wa'azi suna cewa wal fihi la'allakum taghlibun, suna cewa wannan Qur'anin kar ku saurare shi, ku yi ta hayaniya, ai ta kuwa, a kawo wasu makida kusan wurin su tada kiɗi kawai, shikenan ba za a saurari malamai ba. Saboda mi? Hayaniya wannan kiɗin za ta hana. La'allakum taghlibuna, saboda za ku ci nasara in kuka yi hakan. Ni ba ga irin wahalar da manzo Allah ya sha. Yana wazi kawai sai ya ɗauki kuwa a yi ta yi. Duniya irin tana ba lasifika ke akwai ba, wanda ya hika doguwar murya, ya hika daga murya, shikenan sai hikarin ka ya za a yi ya daga murya, kai ba ko ka daga ma ba za kai kadai ne, su kuma jama'a ne masu tarin yawa. To abin da yawa ne kenan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin damuwa ga ayoyin Alqur'anin da Allah ya saukar mai da su, ayoyi ne waɗanda suke bayyanannu. Shi yasa Allah ta'ala ce la'allaka bakhi'un nafsaka, tana yiwa zaka halakar da kanka, zaka wahalar da kanka, zaka jefa kanka a cikin wahala, cikin tashin hankali. Allah ya kuno mu'minina, saboda mi? Dan ba su kasance masu imani ba. Kana damuwa, to sakamakon damuwan nan mi zai faruwa? Sakamakon damuwa, tunda akwai damuwa, sai ciwon zuciya ya kama mutum, sai hawan jini. Galibi duk mutanen da suke da hawan jini ai daga damuwa ne da bacin rai da sauransu, da yawan tunani mara daɗi, ko ba haka ba? Kana ta tunanin abubuwa waɗanda suka wuce, ko kana tsoron wasu abubuwa nan gaba su same ka, ko in abu kaza ya faru ya ne za kai, din ka tuna abu sai ranka ya ɓaci. To wannan abu sai ya ɗasa ma wani abu cikin zuciya, a hankali a hankali, har sai damuwar da bakin cikin ya zo ya mamaye zuciya. To da an kai na inda ko ina zuciya cikin damuwa take, sai ga mutum ya faɗi, ko kuma mutum na zanna kawai sai ga ya kasa tashi. Ba halaka ta zo ba? To irin haka ne Allah ta'ala ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama la'allaka bakhi'un nafsaka Allah ya kunu mu'minina, tana yiwa kai zaka halakar da kanka saboda mi? Saboda ba su zamanto masu imani ba. Wani wuri Allah ya ce fala'allaka bakhi'un nafsaka ala athari in lam yu'minu bi hadha alhadith asaf. Lalle kai tana yiwa zaka halakar da kanka ya Rasulullah a bisa gurabunsu da abubuwan da suke aikatawa, saboda ba su yi imani da wannan labarin da ka zo masu da shi ba, ka halakar da kanka asafan, saboda bakin ciki, saboda jin haushin ba su yi imani ba. Kana ga abin da ka zo da shi alheri ne, ya kamata a ce 'yan gidanku, 'yan uwanka, 'yan garinku sun karɓi wannan alheri. To amma Allah subhanahu wataala shine ke shirya da wanda ya ga dama. Shi yasa wata aya Allah subhanahu wataala ce fala tadhhab nafsuka alaihim hasarat, kada zuciyarka ta tafi tana ta bakin ciki daban-daban daban-daban a kansu har wani abu ya same ka. Kakka yarda ka yi haka nan, domin Allah ta'ala shine mai shiryarwa kuma.
Kuma Allah ta'ala shine wanda yake batar da wanda ya ga dama. Ma'ana dai Allah subhanahu wataala ya ce ma Nabi sallallahu alaihi wasallama kai haƙuri. Kama haƙuri ne Allah yake ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta irin wannan siga cewa kai haƙuri abin da mutanen ka ke maka. Manzon Allah ya sha wahala, wahalar da wani dan adam bai sha irin ta ba. Ya sha fama da kafirai mutanen Makka waɗanda ya tashi a cikinsu, bayan sun riga sun yarda da gaske shi da amanar shi, sun san mutumin kirki ne, sun san duk ƙwaryen Makka gaba ɗaya, sun san a tarihinsu ne mutanen da suka sani ba su taba ganin kawo manzan Allah ba. Amma kuma duk da haka nan suka ƙi yarda su karɓi saƙon da ya zo musu da shi daga wurin Allah subhanahu wataala, saboda saƙon yana tare da saba masu abin da suke aikatawa. A bar shan giya, wannan abu ne, giya ta zamanto ko'ina, yanda ka ga lemu ko'ina, shaguna diga su nan ko kuma ruwa ko'ina ga su nan, duk mai shago inda yana da firigo za ga yana sai da fiya wata ko. To haka su ma can duk mai shago akwai butalin giya bakin shagon shi. In ka zo ka ɗan gaji sai ka ce bulbulo ma ta dala 20, ka sha, daga nan ka miƙe, in ka huta ka yi ɗumuman ka kai surutan ka tashi. Gida ma an kashe ga butallan nan, tuluna ga sunan na giya, gidan duk kowa, gidan kowa, kowa giya yake sha. Manzo Allah ya ce, Allah ya ce ba ta da kyau, sallallahu alaihi wasallam. Kama karya ya yi yawa cikin su, manyan shugabanninsu da zalimai ne, aikin su kenan. Duk wanda suka yi ƙarfi to shikenan, in suka karɓa abin shi to ba wanda ya sai kwato mashi. Kuma zala ya zo ya ce musu wannan ba ya da kyau. Zalunci ya cika garin Makka ko ina, sata ga ta nan ko ina ana yi, fashi da makami, kuma duk da ɗaurin gindin manyan mutanen. To uwa uba da babban laifin wanda ya fi kowane muni, shirka da Allah. Gumaka ga su nan ko ina ana bauta masu, ana roƙonsu, ana kuka wurinsu, ana neman biyan bukatu a wurinsu. Duk manzo Allah ya tashi ya ce kai, la ilaha illallah, ba a bauta ma kowa sai Allah. Duk waɗannan gumakan da kuka riƙe kuna bauta masu da aikin banza ne, ƙarya ne, ba gaskiya ba ne, ba su sawa ba su hanawa, ba su ba ku ba su hana ku, ba wanda ke sawa ya hana sai Allah, ba wanda ke badawa ko ya hana sai Allah. Ku sake su ku zo ku bauta ma Allah subhanahu wataala. To kaga dole a samu matsala, tarin laifuka sun musu yawa. To suka ki karɓa. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam dan yana ganin alherin da ya zo da shi ya kamata a ce sun karɓe shi, ba su karɓa ba. Shi yasa manzo Allah yake damuwa. Allah subhanahu wataala ce kana iya halakar da kanka ba sakamakon me? Sakamakon wato wannan sako da ka zo da shi daga Allah subhanahu wataala, su kuma sun ki ba da gaskiya gare shi. Allah ta'ala ya ce inna sha nunazzil alaihim, in muka ga dama, Allah subhanahu wataala ya ce sai mu sabkar masu minas sama'i, daga sama, ayatan, aya, mu saukar musu da wata alama daga cikin alamomi waɗanda suke nuna ikon Allah. Ma'ana cikin alamomin da suke cewa dan mi ba a zo musu da su ba. Wa qalu laula nuzila alaihi aya, wa yaquluna laula nuzila alaihi aya, dan mi ba a saukan mashi da wata alama ba. Shi kuma alamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce alqur'ani. Alqur'ani littafi ne na balaga da fasaha, littafi ne wanda yake nuna an kai matuƙa, an kai ƙarshe wurin iya magana. Su kuma abin da suke kuri da shi kenan. To duk al'ummomin da Allah yake aika ma annabawa, abin da suka shahara da shi, sai Allah ya ba annabin su irin wannan abin wanda shi nashi na gaskiya ne, nasu kuma duk shirme ne. Shi yasa sai Allah ta'ala ya ce alƙur'ani na saukan mai ko ai mutane ne da kuke kuri kun iya magana, kuna da daɗin baki, to ga wanda ya fi ku daɗin baki, alƙur'ani. Yasa Allah ta'ala wurare da yawa ke cewa in suna iyawa su yi irin shi, in suna iyawa aya ɗaya ma irin shi su yi, aya 10 irin shi su yi.
Babu wani abu, sai ta magana a saukan mashi da wata alama, kamar yadda aka saukan ma Annabi Salih naqatu, kamar yadda Annabi Musa aka baya ayoyi guda 9, kamar yadda Isa aka bashi yana dan kararrami yana magana, yana dan jariri, radda aka yi shi ran da ya buɗe baki ya magana, kuma ran nan ya ce kai Allah ma ya bashi littafi, kai shi annabi ma ne, annabi jariri. Irin waɗannan suke so. Allah ya ce a'a, kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam duk Makka ba a karatu ai, yau kuma gashi ya waye gari yana karatu. Ba wani malami wanda ya iya irin karatun da manzo Allah yake yi. To saboda haka in kuna iyawa kuma ku irin shi. Ba wata aya da zan sauko muku sai Qur'anin nan shine ayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah ta'ala ce in mun ga dama sai mu yi. To an ga an ce in muka ga dama sai mu yi, kenan me ba ga dama ba kenan, to ba ai. In kuna ba da gaskiya ku ba da gaskiya, domin su ma sauran al'ummomi da suka nema a zo masu. Fir'auna da ya ce in kunta ji'ta bi ayatin fa'ti biha in kunta min as-sadiqin, in ka kasance ka zo da wata alama to ka gwada mana ita muna in kana da gaskiya. Fa alqa asahu fa idha hiya thubanun mubin wa naza'a yadahu fa idha hiya bayda'u lin-nazirin qala lil mala'i hawlahu inna hadha lasahirun alim. Fir'auna cewa a gwada mashi, aka gwada mai sai ya ce kuma asiri ne. A gani? Saboda haka duk wanda ya ce a gwada mai, su mutanen Annabi Salih su ba da suka ce ya zo masu da wata aya, fati bi ayatin in kunta min as-sadiqin, ka zo da wata alama in ka kasance daga cikin masu gaskiya. Me ya faru? Sai ya ce musu hadi naqatu la shirbu wa lakum shirbu yawmin ma'lum wa la tamassuha bisu'in. Yace ga alaman nan, taguwa ta zo kai tsaye, taguwa ta zo daga cikin duci, duci ya wargaje, taguwa ta yato, ita diyar duci ce, shi kenan. Kuma ga ta da ranta, kuma tana ba da mamaki, duk garin gaba ɗaya kowa ya taci nonanta fi sabilillahi, a sai ka sai nono ba, kuma a ita ta tsaba ya karewa, ta gararan ba cikin gari, ita ta garan ba tana yawo, in ka tsaida ta ta tsaya ka taci nono, ba ta da hauka ba ta faɗa. Maimakin su ba da gaskiya, su suka nema kuma an ba su, kuma ta zo masu ma da abun mamaki, amma suka kiyarra suka ce kai muwa taguwar nan ta ishe ma kashe ta. To Allah ta'ala ya ce me zai sa ku a sauka muku waɗancan baya ma da aka sauka musu, su suka nema ba su yi imani ba, kafircewa suka yi. Dan me za a zo muku wannan Qur'anin dai shine ayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa Allah ta'ala ya ce to in mun ga dama sai mu saukan musu da wata aya, wata alama ta ban mamaki daga sama. Fa dhallat anaquhum, saboda haka wuyoyinsu su waɗanda suke ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam sai su zamanto laha khadi'in, suna masu dukawa, masu kankantar da kai ga ainihin wannan alamar da Allah ya saukar da ita ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana su da kansu sai sun duka in alamar ta zo, in Allah ya gwada musu wata alama daga cikin alamomi, baka ga Allah ya gwada musu ba, Allah ta'ala ce iqtarabatis sa'atu wa shaqqa al-qamar, alkiyama ta kusa, wata ya tsage. Wa in yarau ayatan yu'rid, in suka ga wata alama ta manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai su kauda kai. Kaga wa yaqulu sihrun mustamir, sai su ce sihiri ne dama wanda ake ta yi yau da gobe. Kaga to kenan ko da an ba su alaman ma ba imani za su yi ba. Walau ja'atun kullu ayatin hatta yarawu al'azab al'alim, kowace irin alama ta zo musu ba za su ba da gaskiya ba sai in sun ga haza, sai in sun gami azaba wadda take mai radadi, azaba ta tabbas ga ta nan. To lokacin za su ta kururuwa suna kuwa mun ba da gaskiya mun yarda. Kaga ai ba amfani. Sadaka sai ku bar Allah ya abin da ya ga dama da manzon shi. Allah ya ga dama ya saukan mai da Alkur'ani kawai, to ya isa, ba sai an yi wasu kewaye kewaye kuma. In kuna ba da gaskiya, Qur'anin nan ayoyin shi bayyana suke, hukunce hukuncen shi bayyana suke, komi na ya ga hili yake, kuma komi da Alkur'ani ke gaya mana, Allah yana gaya mana ne saboda tausayi gare mu, saboda mu samu duniya da lahira mu tsira. To da haka Allah subhanahu wataala ya ce ba buƙatar wannan, ba sai an saukar ba.
Kuma babu wani amfani ciki. Domin idan Allah subhanahu wataala saukan maka da aya wadda ta matsa maka, ta tilasta maka yi imani, to lokacin imanin da kai ba mai amfani ba ne. Ana so ka yi imani da zaɓin kanka, kamar yadda ba wanda ya matsa maka ka lalace, to ana so ka gyaru kuma ba tare da wani ya matsa ma ba. La ikraha fi din, ba matsawa cikin addini. Afa anta tukrihun nasa hatta yakunu mu'minin. Saboda haka lokacin da kaga wani abu wanda ba makawa, ba tsibi, ba dabara, sai ka ba da gaskiya da shi, to kaga ba da gaskiya ba na mi ba ne, ba na Allah ba ne, ba zai amfane ka ba. Imani mai amfani shine imani da gaibi, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce allazina yu'minuna bil ghaib. Masu tsoron Allah su ne waɗanda suke imani da gaibi. Akai imani saboda Allah subhanahu wataala, saboda biyayya ga Allah, saboda an gaya ma yadda Allah yake kuma ga saƙon shi, shikenan ka ce to Allah shi yayi na yi, shi ya bani ci, shi ya bani sha, tun ban shigo duniya ina cikin cikin mahaifiyata shi ke ci da ni, to kuma saƙon shi ya zo na yarda. Duk wani abu na aje mara kyawu, haka ake so ka yi, ba sai an zare ma takobi ko sai an gwada ma bakin bindiga ba. Yaya ka yi imani ko mu kashe ka, ka ce to na ba da gaskiya. Ba irin wannan imanin ake so ba. Ana son ka yi imani ne da zaɓin kanka, kamar yadda ka zaɓi ka yi rayuwar duniya irin wadda kake so, ba wanda ya matsa maka ko. Kamar yadda Allah ta'ala ce hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ikatu aw ya'ti rabbuka aw ya'ti ba'du ayati rabbika. Babu abin da suke jira, Allah ta'ala ce, ba ce mala'iku su zo masu, ko kuma Allah da kanshi ya zo, ko kuma a waɗansu alamomin ikon Allah su zo masu. Ba abin da mutane ke sauraro sai wannan. Yau mai yati babu ayati rabbika, ranar da waɗansu alamomin ikon Allah ka za su zauwa, la yanfa'u nafsan imanuha, babu wani imani da zai amfani wata rai, lam takun amanat min qabl, wadda bata kasance ta yi imani ba gabanin zuwa wannan alamomin ikon Allah din, aw kasabat khaira, ko kuma bata kasance ta aikata bi ba wani alheri ba, aw kasabat fi imaniha khaira, ko kuma bata kasance ta aikata alheri cikin imaninta ba. Kaji, saboda haka ba a san kai imani imani na dole, don baya da amfani. Amma ba dole kai imani. Ka gani kenan dare da babu wannan dolin, kuma kana yi ne kana jin dole aka saka, in ba dan dole ba me ya hada da wannan abu? Abu ya zama alkaka kenan. Shi kuma so ake yi, wato wa inna lakabiratun illa alal khashi'in wa in kanat lakabiratan illa alal ladina hada Allah. So ake addinin musulunci ka ɗauke shi duk girman shi, duk wahalar shi, kana jin daɗin shi. Duk wahalar addini, duk ayyukan addini, ka zanki jin daɗin su. Kamar yadda mai bautar duniya shi ma haka yake, yana wahalar duniya amma daɗi yake shi. Ko ba haka ba ne? Bai damuwa. Domin shaidan na tunzura shi yana cewa gaba dai gaba dai, ya kai abin ka kawai, ba abin da zai faruwa. To haka ake so shi ma haraka addinin musulunci ka zaki kana jin daɗi. Kamar azumin nan muna yi muna jin daɗi, sallah muna jin daɗi. In Allah ya baka wadatar ka je ka sauke faralin aiki haji ko umara ka tahi, kana jin daɗi. Da in zakka ce ka ba da da daɗin ranka kana jin daɗi saboda ka aikata abin da Allah ya ce ayi. So ake duk ibada haka, haka ci da iyalinka, haka zamantakewarka, haka zamanka da iyayenka, zamanka da ƴan uwan babanka da ƴan uwanka. Wannan zamantakewar da za ku yi, ku cuɗanyi juna, ku taimaki juna, in ka yi su ka taimake su, ka yi wannan ɗin kana jin daɗi, haka ake so. In sun fi ka su taimaka maka, su ma su yi suna jin daɗi. Ibada haka ake so, ka yi ta da daɗin rai, babu wani wanda ya matsa maka. Baka ji Allah ta'ala ya ce ba ma lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku samu aljanna ba sai kun ciyar da abin da kuke so. To abin da kake so ɗin nan ka ba da shi kuma kana son shi kuma kana jin daɗi, saboda mi? Saboda kana kallon Allah da ya baka shi ya ce ka ba wasu. Da haka zaka samun aljanna. To wannan irin wannan imanin shi ake so kowa yi. Ka bar tunanin wane ya saka, ka bar tunanin ba dan wane ba Duk ibadar da zaka tunana in ba dan wani da baka yi ta ba, to baka da lada cikin ta. Komai ba ka samu wurin Allah. Allah ya kiyaye. Da haka Allah subhanahu wataala ya ce wanda mun ga dama da abin da za mu maku kenan, amma muna so ku yi imani ne, imani fi sabilillah, imani dan girman Allah subhanahu wataala. Allah ya ce wa ma ya'tihim min dhikrin.
وما يأتيهم من ذكر من الرحمن محدث إلا كانوا عنه معرضين.
Allah ta'ala ya ce wa ma ya'tihim min dhikrin, kuma babu wani zikiri da ya zo masu min ar-rahmani, daga Allah mai rahma, muhdathin, wanda yake sabo ne, wanda yake umarnin su ya hana su, wanda yake tunatar da su abin da zai amfane su da abin da zai cutar da su. Ma'ana babu wani sabon alkawarin da Allah ta'ala zai saukarwa ko wani sabon littafin da Allah subhanahu wataala zai saukar da shi ga mutane, illa kanu anhu mu'ridin, sai sun kasance suna kau da kai daga bare shi. Ma'ana Allah ya ƙara tabbatar da cewa ko da me muka masu ba imani za su yi ba. Muna ganewa ko? Ko da me muka yi masu, ko da mun biye masu abin da suke so din muka zo masu da shi, ba imani za su yi ba, kau da kai za su yi daga barin wannan. Saboda haka da zukatansu ba za su karɓa abin ba, da jikinsu ma ba za su karɓa abin ba. Wannan shine kau da kansu daga ambatan Allah subhanahu wataala da Allah subhanahu wataala ya saukar da shi yana sabo, wanda bisa ga al'ada haka aka saba, haka al'ummomin duk da suka wuce suke. Da haka Allah subhanahu wataala bai saukar musu da wani abu wanda zai sa su yarda da manzon Allah ba, banda alqur'ani mai girma, shi kadai ne kawai. Wani wuri Allah ya ce ma yati min dhikrin min rabbihim muhdathin illa kanu anhu mu'ridin. Can ma Allah ta'ala ce sai sun kasance masu kau da kai, ko illa istama'uhu wa mil'abu, sai sun saurare shi kuma suna warki. Ga abin da suka ce a masa, amma kuma sun saurara kuma su yi ta wasa, suna izgili, suna ganganci ga wanda ke karanta musu saƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya saukar da shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyaye. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce
فقد كذبوا فسيأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون.
Allah ta'ala ya ce faqad, to tabbas, kazzabu, sun karyata da gaskiyar da Allah ta'ala ya saukar da ita ga manzon Allah. Kuma karyatawa ta sai ta zamanto ɗabi'a ce, ta zamanto hali ne irin nasu. Karyatawa su ba ta canzawa, ba ta hurhuruwa, tana nan yadda take. To Allah ya ce fasayatihim, da sanni zai ba su, ko da sanni zai zo masu, an ba'u, labaran, ma kanu bihi yastazi'una, abin da suka zamanto suna izgili da shi. Mana da sannan azaba za ta faɗo musu, da sannan abin da suka karyata din zai sauka gare su. Me yasa? Saboda magana azaba ta riga ta wajaba kansu. Innal ladina haqqat alaihim kalimatul azabi la yu'minu walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab. Mutanen da magana azaba ta riga ta tabbata a kansu, Allah ya ce ba za su ba da gaskiya ba. Ko da kowace aya ta zo musu, sai in sun ga azaba mai radadi sa'an nan su ce sun ba da gaskiya. Kamar yadda Fir'auna ya ga azaba mai radadi ya ce amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Yana ganin halaka ya ce to ya yarda. To ba a san irin wannan. Ana so tun kana da lafiyarka, kana cikin hayyacinka, kana da damar ka lalace, ka ce a gara ka zaɓi gyaruwa. Domin lalace wannan duk wannan suka yi ta ba su kare da kyau ba. To don mi zan bi wannan hanya? To haka ake so kama kanka wa'azi. To haka ake so. Shi kowa a Fir'auna kaga bai tashi shirewa ba sai da ya ga halaka. Haka sauran al'ummomi, duk lokacin da suka ga halaka to shikenan sai su ce sun ba da gaskiya. Allah ta'ala ya ce wannan ba da gaskiya bai da amfani, ba irin shi Allah ta'ala yake so mutum yayi ba. Da haka nan Allah ta'ala ya ce da sannu za su ganin karyatawa da suke yi, labaran abin da ake gaya musu kuma suna dariya, suna wasa, suna izgili. Allah ya ce labarin zai zo musu, radda suka ga labarin to sai su san yadda za su yi da labarin.
Allah kiyaye. Amin. Allah ya ce awalam yarau ila al-ardi kam anbatna fiha.
أولم يروا إلى الأرض كم أنبتنا فيها من كل زوج كريم.
Allah ta'ala ya ce awalam yarau, shin mutane ba su duba ba, ila al-ardi, ya zuwa ƙasa ba, kam so nawa, ambatna fiha, muka bubbugo a cikinta, muka ciro a cikinta, min kulli zaujin karim, daga dukkan wani kala wanda yake na ainihi ciyawa wanda yake mai birgewa, mai kyau. Mana Allah ta'ala na cewa ku kalli ƙasa. Afala yanzuruna ila al-ibli wa ila al-ardi kayfa sutihat. Allah ya ce mutane ba za su kalli ƙasa ba yadda aka shimfiɗa ta ba, kuma yadda take ciro da tsirranta ba. Wal arda madadnaha wa alqaina fiha rawasiya wa anbatna fiha min kulli zawjin bahijin tabsiratan wa dhikra li kulli abdin munib. Ƙasa ga ta nan, in aka yi ruwa, Allah ta'ala yana cewa ku je ku diba ku gani, za ku ga ciyawu sun yi to cikin ta kala kala. Bayan wata ne da saukar ruwan sama, kuma in dai ruwan na sauka to za ka ga daji ya yi canwashar. To canwashar ɗin nan ba kala guda ne na ciyawa ba, kaloli ne. Wasu ma sai ka nemi dattijawa masu tsawon shekaru su gaya ma wannan ya ce musunan shi. Nau'uka masu tarin yawa. Allah ya ce ka kalli wannan muna ka gani, kasancewa Allah ta'ala mai iko ne a bisa dukkan ku. Kariba ciyawan nan da aka yi kayan ku shimka, ba ku kuka shimka su ba, Allah ne shimka, Allah ce. Suna nan ai ta taka wurin, ai ta gumurzu wurin, ai ta abubuwa wurin, amma irin na Allah yana nan. Da ya ji ruwa kawai sai kaga ko cikin gari duk inda ba a bi sai ka ciyawa ta hito, inda ba a taka sai ka ciyawa ta hito. Allah ya ce duk wannan alama ce ta ikon Allah subhanahu wataala. Ba wai sai abin da ka shimka ba ne Allah yake cirowa, da wanda ka shimka da wanda baka shimka ba duk Allah yana hiddo shi daga cikin ƙasa. Allah ya ce inna fi zalika laaya.
إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين.
Allah ta'ala ya ce inna fi zalika laaya, lalle a cikin wannan akwai alamar ikon Allah. Mana rayar da Allah subhanahu wataala da yake makasa, to wannan a cikin wannan akwai alamar da take nuna Allah zai iya rayar da matattu bayan mutuwarsu ko? Kamar yadda Allah ya rayar da ƙasa bayan mutuwarta, to haka mu ma shi yasa Allah in ya kare sai kaza ya ce kadhalika tukhraju wa kadhalika al-khuruj ko kadhalika al-khuruj. Kamar yadda kuka ga Allah na hiddo ciyawa daga cikin ƙasa, haka kuma ranar kiyama Allah zai fitar da ku daga cikin kaburburan ku. Saboda duk damuna in ta zo tunatarwa ce ake mu game da lahira, cewa lahira abu ne mai yiwa, abu ne mai sauƙi, kuma abu ne wanda yake da tabbas ya yi shi. Abin da ya kamata kawai mutum ya shirya. Allah ya ce wa ma kana aktharuhum mu'minina, mafi yawan mutane ba su kasance masu ba da gaskiya da Allah ba. Kamar yadda Allah ya ce ma aktharun nasi walau harasta bi mu'minin. Allah ya ce mafi yawan mutane ba su ba da gaskiya da Allah, ko da ka yi ƙoƙarin su ba da gaskiya ba za su ba da gaskiya ba. Mafi yawan mutane ba su san gaskiya, sun yi son ƙarya, sun yi son wasa, sun yi son wargi. Mutane maimakon su maido hankalin su wurin addini sai ga suna ta wasu abubuwa ba addini ba. Kuma Allah ya yi ka dan addinin. Allah ya yi ka dan addini, addini kuma ba a sanin shi sai ta hanyar Qur'ani. Ba wata hanya da zaka sa addini in ba ta nan ba. To amma sai ga mutum hatta wurin karatun addini in ya zo ma sai mai da tunanin shi wani wuri daban.
Gaskiya ne.
Ko ya ƙi maido hankalin shi wurin karatun da ake ta wasu abubuwa na shirmi, ya ta wasu abubuwa wanda shigun shigula ne, wanda ba su Allah yake nema ga mutum ba. A ce ka zo makaranta awa ɗaya haka ta yi baka riƙe sako ko dai saboda hankalinka ba wurin yake ba. A wannan asara ta yi yawa. To Allah ba ya san irin waɗannan mutanen. Allah ya ce ga alamomi na Allah na nuna mutane, amma mai yawan mutane ba su ba da gaskiya. Domin ra'ayin mafi yawan mutane shine son banna da lalacewa kawai. Allah ya kiyaye. Wa inna rabbaka lahuwal aziz.
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Allah ta'ala ce kuma lalle Allah mahaliccinka lahuwal azizu, lalle shine. Irin wannan sigar Allah yana yin ta ne saboda kangararrun mutane masu taurin kan tsiya. Wa inna kuma ya ce lahuwa, taukidi har guda biyu, ƙarfafa magana har guda biyu. To ana yin ta ga mutumin da yake da tsananin taurin kai. An gaya mai, an gaya mai, an gaya mai, yake ɗauka. To sai Allah ya ce wa inna rabbaka lahuwa, Ubangijinka Allah lalle fa ka tabbata Ubangijinka Allah shine al-aziz, shine mabuwayi wanda ya fi ƙarfin kowane halitta gaba ɗaya, wanda duniyar sama da ƙasa gaba ɗaya ta yi ci. Lillahi ma fi samawati wa ma fil ard, lillahi mulku samawati wal ard. Sama da ƙasa da wanda ke cikin su duk na Allah ne, mulkin Allah ne, Allah ya halicce su kuma Allah ke sarrafa su yadda ya ga dama. To duniya gaba ɗaya ta sama, sama ta farko, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shidda, ta bakwai, da wanda ke cikin su duka bawan Allah ne. Duka Allah ya fi ƙarfin shi. Duk wanda ka gani cikin Allah ya sanya shi cikin wannan wurin. Duk wurin da ka gani Allah ya halicce shi. To ka kayan Allah ne. Ba abin da ka halitta ba ka yi shi gari ba. Arrahimu kuma Allah subhanahu wataala shine mai rahama, wanda rahama shi ta yalwaci dukkan komi gaba ɗaya, wanda alherin shi da kyautar shi da baiwar shi ta kawo ma duk wani mai rai, shine arrahim. Rahama shi ta ishi kowa, kuma kyautar shi da badawar shi da baiwar shi ta kai mu kowane rayayi. Duk wani mai rai to yana cin kyautar Allah kullum, kowane second. To Allah subhanahu wataala shi ke da waɗannan sunaye guda biyu, al-azizu da ar-rahim. Al-azizu, Allah ta'ala shine wanda ya halakar da kangararrun mutane tababbi, kuma shikenan ba abin da aka yi da Allah ya halaka su. Da Allah ya aiko wa mutanen annabi Nuhu ruwa suka shahi duniya, da ruwan suka kwahi, akwai wani wanda ya ce bai yarda ba. Wai bayan sun kwahin ya ce bai yarda ba sai ya rama. An ji lokacin da ruwan suka shahi baya yawa, to da aka kare shikenan an yi an gama, babu wanda ya sai biyo baya. Yasa Allah da ya halakar da samudawa da azaba sai ce wala ya khafu uqbaha. Allah bai yin tsoron abin da zai biyo bayan halakar wanda ya musu. Shi ka da yau duniya yana tsoro, shi da kanshi za ya zangi cewa bari mu ga wa za a yi cewa bai yarda ba. To duk wanda zai cewa bai yarda ba, mun ɗauki mataki kan shi. Shi Allah ba ya wannan, ya gama da kai shi kenan, sai wani kuma wanda zai magana. To Allah ta'ala shine wanda ya halakar da tababi da nau'uka na azaba saboda yana aziz, saboda ya ce si sun kiya, shi yasa ya aiko musu nau'uka na azaba. Allah ta'ala kuma shine mai rahama, wanda saboda rahama shi ya tseratar ya kuɓutar da mutane masu arziki daga duk wani sharri da duk wani bala'i, kama Annabi Musa da shi da mutanen shi. Ka gani suna kallo, suna tsaye suna kallo, gaba ɗaya Fir'auna da fadawan shi da mabiyan shi gaba ɗaya da Allah ya halaka su cikin ruwa suna kallo. Kama annabi Nuh, suka shiga cikin jirgin ruwa, wanda bai shiga wannan jirgin ruwa ba, domin jirgin ruwa ne in ba ka da imani ko cewa kai ka zo ka shiga ba za ka shiga ba. Kuma kana ganin halaka sai ka ce a'a, kadi ba ka gani. Mutum na ganin halaka ba, kuma kana ganin komi na halaka, amma banda wannan kwale-kwalen ka ce ba ka shiga, komi ya halaka gaba da duk wani gini mai kwari, duk wani ginin da ake alfahari da shi, duk wani abu da baya tabuwa, diran na Allah ya taba shi. Amma kana ganin kwale-kwale, annabi Nuhu da kanshi ya kera shi, kuma ya shiga ciki, kuma yana taya cikin ruwa bai hallaka ba, kuma a ce ka shiga ka ce ba ka shiga. Me yasa? Saboda ba imani, saboda ba arziki, tabewa ce ta zo ta mamaye rayuwar mutum. Su bayan Allah na ƙwarai sai Allah ya tseratar da su. Kadi ba ka ga tsawar da aka yi ma samudawa, tsawa ce wadda mala'ika ya kowa ya mutu, duk kowa ya suke. Amma duk wanda yake da imani wannan tsawa bai ji karanta. Allah ya daɗe mai kunnuwa daga jinta. Kadi ba ga iskan da Allah ya aika ma adawa. Iska ne yana ɗaukan mutane ba sama da su, sai an yi sama da mutum an ta yi da shi can ƙololuwa, yanda kaga in ana iska ana ɗaukan leda da takarda, za ka wani lokacin ka kalli sama sai ka ga ledodi ga su can an tafi da su. Haka aka zangi da mutanen ba.
Amma wannan iskan bai shahi mai imani ba. Masu imani suna kallo ana ɗaukar mutane ana sama su. Amma duk da haka nan, saboda Allah ya riga ya rubuta masa tabewa, maikin mutum ya ga wannan ya yi kyakkyawan niyya ya tuba, haka suka yi tsaye, sai dai abin da za a yi musu. Wannan dai yana cikin rahama Allah subhanahu wataala, cewa Allah ta'ala duk lokacin da bala'i zai zo, to Allah yana kuɓutar da bayin shi waɗanda suke tsayawa su bauta mai, waɗanda suke da gaskiyar imani da Allah subhanahu wataala. Allah ta'ala ya tsiratar da mu, ya kuɓutar da mu daga dukkan sharri da bala'i gaba ɗaya. Abinda muka faɗa daidai, Allah ta'ala ka ba mu lada. Kuskuren da muka yi kuma Allah ka yafe mana, Allah ka sa mu gyara.
Amin.